آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدا كراتمنا الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي. أنا مسلاتين سابو باور ستريت a unguwar Karewa Jimeta Yola. Yau insha Allah za mu yi darasi na 18, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi ta'atturi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayani irin sa turaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana son turare. Ya zo a hadisi ingantacce, hubbiba ilayya min duniyakum isnan at-tib wan nisa. Daga cikin abubuwa na duniya abu biyu ne aka samin son su, shine turare da mata. Saboda haka yana son turare. Turare yana da mahimmancin, akwai ɗan wari-wari a jikinka ma zai gusar da shi, kuma dukkan wanda ya matsa kusa da kai zai ɗan ji daɗi. Ima ne ce fi sittatu ahadith, akwai hadisai guda shida. Hadisi na farko, haddathana Muhammad ibn Rafi wa ghayr wahid. قالوا حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا شيبان عن عبد الله بن المختار عن موسى بن أنس بن مالك عن أبيه قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها. وانا حديث ne ingantacce, hadisin Muhammad bin Rafi da ma waninsa, ya ce ba mutum ɗaya ba inji Tirmidhi. Dukkaninsu suka ce Abu Ahmad Az-Zubairi shi ya karantar da su hadisin daga Shaiban, daga Abdullah bin Mukhtar, daga Musa bin Anas bin Malik, shi ko daga babansa shine daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya tada shi. Qala, ya ce kana li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sukkatun. Manzala sallallahu alaihi yana da wato kuratandu da yake sa turare a ciki, ya tatayyabu minhu, da yake sa turare daga gare shi. Asalin sukka wato haɗe-haɗen turare ne, wato majmu'un ne min al-akhlaq. Domin wani lokacin turare in kaga ya ba da wani ƙanshi har haɗa shi akai, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan, sai ta da wani, to sai ƙanshin sai fito daban, bai kama da na kowa ba. To shine Laraba suke cewa sukka. Amma abin da ake nufi a nan, abin da ake sa turaren a cikinsa, wato abin da ake haɗa turaren ana ɗiba ana shafawa. To shi yasa na ce kuratandu. Wa ya san kuratandu? Me ake sa a cikin kwalli? Kaga in ka so sai a sa, in ya ƙare a sake sa kwalli, abun sa kwalli. To amma wannan kuratandun na turare ne, turare ake sawa a ciki, in ya ƙare kuma a zo a sake sa wani turaren a ciki. Kaga kamar irin turaren da ake ɗora wannan, kaga wani kwalba da ma ake samu a ɗora. To kai kuma kana da wurin sa turaren ka, in ka zo sai ka juye shi, ba irin na fesawa ba kenan. Don galibin turaren shafawa ya fi na fesawa ƙanshi, don na fesawa ɗan kaɗan yake baka, na shafawa kuma yana baka madaran turaren ne. To manzo sama dai yana da dai wurin ajiye turarensa na musamman, kuratandun turare kenan, ko in ya inganta a Hausa faɗa. Don ba mu da shi, ba muna da na kwalli. Wannan yana nuna maka yadda manzo sama ya bawa turare muhimmanci kenan, ko yana da wurin ajiyansa na musamman, yana ɗauka yana sa. Saboda haka ka kula da turare, ba yana yi wa masu turare talle ba ne, yana da muhimmanci, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka dinga rabuwa da turare gurgudun halinka, ka saya gurgudun yadda za ka iya. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala haddathana Azratu bin Thabit an Sumamah ibn Abdullah qala kana Anas ibn Malik la yaruddu at-tiba, wa qala Anas inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu at-tiba. Wannan hadisin ingantacce ne, kuma Bukhari ma rawaito shi. Hadisin Muhammad bin Bashar daga Abdurrahman bin Mahdi daga Azratu bin Thabit daga Sumama bin Abdullah ya ce kana Anas ibn Malik, Anas dan Malik sahabi manzo sama, Ko mai masa hidima a gidansa, ya kasance la yaruddu ba, baya mai da turaren an bashi. Duk wanda ya bashi turare na karɓa. Wa qala Anas, sai Anas zai ce, kamar an tambaye shi me yasa ne kai in turare aka baka kake karɓa, wato ba fulaku kenan a turare, ba wani fulaku kace a bari kawai a waye, da an bashi karɓa yake yi. Sauran abubuwa kuma kaga fulaku da shiga. Sai ya ce abin da yasa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu diba, manzala sallallahu ya kasance baya mai da turare, baya mai da kyautan turare, in an bashi yana karɓa. Da kuma turare yana da wannan ɗabi'an go, komin arzikin mutum bai wuce a masa kyautan turare, komin mulkinsa, shine abin da kawai kowa da kowa ana iya bawa kyautansa. Amma wani abu in ka ba wani to ya fi ƙarfinsa, in yaji ka kai masa ya fi ƙarfin ƙila ya sa irin wannan kalan yaji, ko kuma ya ce ma kare na shi. Amma in ka ba shi turare sai ya karɓa. Kuma galibin turare ba a san darajansa ba, ba a san darajansa ba. Saboda haka ba wanda ya wuce karɓi turare. To maza su sai zama baya karɓa, baya mai da turare. Kuma sannan turare ba wani abu ne mai nauyi da zai dame ka ma, ka karɓe shi ka sa a jihunka ko ka jefa shi a wani wuri a motarka ko makamancin wannan. To ya zo a hadisin Muslim kamar yana faɗan dalilin da ya sa manzo sama yake karɓan turaren, shine hadisi yana cewa man arada alaihi raihanun fala yaruddahu fa innahu khafiful mahmal. Manzo sama yana cewa duk wanda aka bashi turare kar ya miyar, kar ya ce bai zai karɓa ba, saboda bai da wahalan ɗauka, bai da wahalan ɗauka, wato ba mai nauyi ba ne. Sannan dalili na biyu kuma li'annahu nafi'un laka wa li ghayrik, zai amfane ka zai amfani waninka. Wato turare shine wanda in ka sa shi a jikinka ba kai kaɗai ne kake amfana da shi ba. Yanzu wani ya sa turaren sai yana shigowa masallacin nan gaba ɗaya masallacin zai ɗauki ƙanshi, ko ya tafi ma za a ɗau lokaci kafin a daina jin ƙanshinsa, bare in ya shiga mota, bare ɗaki ko makamancin wannan. To kaga a jikinka yake amma yana amfanan waninka. In riga ka sa kanka kawai za ta amfana, hular ka kai kaɗai, agogo, komi naka. Amma in dai ka sa turare a jikinka komai ka sha ba kai kaɗai ya amfana. Amma in ka sa turare a jikinka to insha Allah sai ya amfani wani. Shi yasa manzo sama ya kwatanta mai zama da mutanen kirki kamar mai zama da mai sai da turare ne. Ko dai ya baka kyauta ko ya sayar maka ko ka ji kanshi daga wurinsa, kaga ka amfana kenan. So shi yasa turare shi ai ba a mai da shi, abu ne mai muhimmanci. Yasa ko da mutum ya sa turaren in an bashi kuma sai ya sake karɓa. Ma'ana ka sa turare a riganka sai ka samu wani turare mai ƙanshi sai ka ƙara sawa kuma ka ƙara shafawa ko ka fesa, saboda mahimmancinsa. Ana iya sa kala-kala, in ka fesa wannan, wani ya turare kamar guda uku, in ya fesa wannan zai ƙara fesa wannan, ya ƙara fesa wannan. Wai ma'ana irin masu bin diddigi da ka sa turare su ce wannan turaren kaza ne, to in ka haɗa kala-kala bai isa ya gaya maka wani turare ba ne, yana da wahala. Ko da turare yake sayarwa, sai dai kila in kala biyu ne kawai ka sa kila ya saba da wannan. To turare yana da muhimmanci. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد الله بن مسلم بن جندب عن أبيه عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث لا ترد الوسائد والدهن والطيب واللبن. وانا حديث حديث حسن ngantacce. Hadisin Qutaybah bin Sa'id daga Ibn Abi Fudayk daga Abdullah bin Muslim daga babansa Muslim bin Jundub kenan, daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda su. Kale ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi ya ce salafun, abubuwa guda uku, la turaddu, ba a mai da su, in an baka baka kin karɓa. Shi ma'ana la turaddu, ba a kin karɓan su, in an baka ka karɓa. Alwasa'idu filo, wadduhunu da mai, waddibu da turare, wallabanu da nono. Nawa kenan? Eh, huɗu. Hadisin kuma ya ce uku. To ina matsalan take? A wajen lissafi ne, a wajen faɗan sunni, amma salasun kan salasun ne. Saboda haka yadda hadisin yake alwasa'idu wadduhun wallaban, sai ka cire addibu. Alwasa'id filo, wadduhunu da mai, wallabanu da nono, in an baka karkamiya. To amma ko ba a faɗi turare ba, to ya shiga cikin adduhun, ya shiga cikin adduhun.
Suka ce abin da adduhun, abin nan man da ake nufi man mai kanshi. To sharhi ne, wasu suka ce ma turaren ake nufi kawai. So wani yana sharhin hadisin ne wa duhunu, ya ce ai atibu, sai wani ya sa wa tibu shi kuma da aka zo rubutawa. Amma in ka koma asalin hadisin to za ka samu abu guda uku nan ne kawai, alwasaidu wa duhunu wa wallaban. To za ka babu wa tibu, atibu ya shiga cikin adduhun, shine turare, abin nan shine mai. Alwasa'id din jam'u wisada ne. Wisada shine filo, shine abin da zaka sa a ƙasan kanka in zaka kwanta, shine ake cewa wisada. Me yasa aka ambace ta wisada? Suka ce li'anna al-insana yatawassadu biha fi an-nawmi ko inda an-nawmi aw fi julus. In ka zo zaka yi bacci zaka dogara da ita, zaka tsora kanka akan filo din. In ma zama kai zaka dan gida ka dan dogara da ainihin filon, shi yasa aka ce masa wisada, wato abin da ake dan dogaro a kansa ko ake ɗora jiki a kansa, wani ɓangare na jiki ko kai ko hannu, to shi ake cewa wisada. Wana ce masa mahadda, wannan ma shi fi shahara ma mahadda a wajen Larabawa yanzu a kasuwa in ka je ƙasashen Larabawa. Mahadda shine abin nan filo kenan. To amma me yasa aka ce mahadda? Saboda mutum yana ɗora kundukukinsa, alhaddu shine nan, kana ɗora kumatunka a kansa, sai ke ce masa mahadda. To duk dai filon ne. Filo yana da amfani. Ma'ana in ka je bakunta wajen mutum ya miƙa maka filo, kar ka ce ba za ka karɓa, ko ka gida da shi, in bacci za ka yi ka kwanta da shi. Shi ba abu ne wanda in an baka za ka ce ba na buƙata, yana da amfani. Wani in ya kwanta ba filo wuyansa zai ciwo, wuyansa zai ciwo. So ba a mai da shi. Alwasa'i ɗin jam'i ne, filulluka kenan. Waddun kuma mai wanda ake shafawa a jiki don fata ta yi kyau, ta yi ƙyalli, kar ta yi fari-fari. To sai suka ce wanda yake cakuɗe da me, da turare, ma'ana mai mai ƙanshi kenan ko. Kun san akwai mai mara ƙanshi, akwai kuma mai ƙanshi. An ce basilin bai da ƙanshi da ko, amma yanzu kan kama akwai ɗan ƙanshi ƙanshi, akwai mai ƙanshi kaji. So daga da in an ce basilin sai a ce bai da mara ƙanshi, sai a ce kamar basilin. To yanzu basilin ɗin ma akwai na zamani, ya baka maiƙon da kake buƙata kuma ya baka ƙanshi. To so shine adduhun ɗin kenan. Saboda haka duk mayukan da galibi yanzu muke shafawa suna da ƙanshi, sai dai kowanne da irin kalan ƙanshinsa. To kaga turare ya shiga kenan. In an ce ka karɓi mai ma ballantana turare. Kuma mun karanta hadisi a baya, manzo sama la yaruddu tiba, baya mai da turare in aka bashi. To haka nan mai ma in aka ba ka kyauta, kar ka ce ba za ka karɓa ba. Sannan wallaban da kuma nono, shi ma in aka baka kar ka ce ba za ka karɓa ba. Wato a wancan zamanin kusan wato shi nono da dibino shi aka fi amfani da shi. Dibino abun ci, nono kuma abun sha. A lokacin yana da wuya ka ji mutum wai yana girki, yana girka shinkafa da miya ko tuwo da miya ko nama da sauransu, sai lokaci lokaci. To amma ya ji yunwa ya samu nono ya sha kawai sai ya gaba kawai ya tafi harkokinsa. Da ya samu nono ya sha sai ya tafi harkokinsa. Ko ɗan dibino ƙwaya uku ya ci, shikenan sai ya sha ruwa. In ya samu ya haɗa da nono shikenan ya ci abincin rana ko abincin dare. Sai wannan aka baka baraka ce ba za ka karɓa. Abu ne na lalura kawai, abu ne na lalura. To a yanzu kuma irin ƙasashen Laraba nan gurasa shi yake tsayawa a matsayinsa, irin gurasansu. Shi kusan gidan kowa da akwai ta, kuma ba ta da tsada, tana maganin yunwa. A can da akwai hadisan da maza su ake cewa duk gidan da babu dibino to gidan akwai yunwa. Saboda kaga suna da dibinai kawai in lokacin cin abinci yana ɗan jin yunwa, ko ba a girki ba sai a ci dibino. In ma za a yi girkin dai za ka ɗan taɓa dibinon kafin girkin ya nuna. Amma kaga in ba wani abun da za ka ɗan ci, yanzu aka ɗora abincin sai ya nuna kafin ka ci, to kaga za ka nuna kafin abincin ya nuna, za ka shiga damuwa. To amma akwai ɗan dibino ba ko kwa biyu ka ci ko uku shikenan. To Larabawa sai suke ajiye gurasa. Gurasa akwai wanda in ya bushe sai ya zama kaman biskit. Saboda haka in dai kana da shi shikenan, akwai wani ɗan man shanunka, wani ɗan abu da zaka ɗan sa ka abun nan ka ci, ko wani ɗan ƙaragonka, shikenan fa. Yaro yana jin yunwa ba gama abinci ba, ɗan gutsuri gurasa kawai shikenan ya ci. To amma duk mu duk ba mu da wannan dabarun fa. Ya za muke cikin yunwa. Ba wani abu mu yanzu da aka ajiye shi na dindindin wanda in ba abinci da aka dafa a yanzu ba za ka same shi.
Ba za ka same shi kai sauri. Saboda haka in ba a gama abun karya ba, ya kamata akwai abun taɓawa. In ba a gama abincin rana ba, akwai abun taɓa. Na dare in ba a gama ba, akwai abun da za a iya taɓawa a yi maneji kafin a yi abinci ɗin. In ba a samu abincin ba ma, shi wannan ɗin ya tsaya a matsayin abincin, ba shi kenan ba. Domin yanzu biredin mu da aka lalata shi, aka mai da shi abu mai tsada, sai zama ya fi ƙarfin talakan ma. Ai shine kaman gurasa ɗin kenan ko na ƙasashen Larabawa. To biredin mu da za a yi shi mai arhashi saboda gatan da ake masa shi kunun ma. Kaga shuga dai yanzu ya zama abin da ya zama. To ban bai ji shugan ba, yara ba su sha ba, za su barka da kayan ka ne kawai. Ka irin wa'annan sai zamana babu su. To nono kuma da duk gidan da ka je akwai raƙumi, za ta nono raƙumi. Yanzu ba mu yanzu don kana da tumaki ma baka da nono, don ba a shan nonon tumaki da awaki. Al'adan mu ba a sha, sai na shanu shine ake sha. To kaga in ba shanun kake da shi ba, nonon ma ba zai wadata ba. In kuma yogurt kace zaka saya, shi ma an kakkara masa wasu abubuwa, yayi tsada, yafi ƙarfin talaka. Sai zaka sayi Admiral irin na abin da 1000 ne da wani abu ko wanda aka hada da dibino kama 2000 ne, shi wancan 1500. To kaga na ba na talaka ba ne, ga shuga, ga dibino, ga waye, da duk abubuwan garin ƙayata su sai su fi ƙarfin talaka. Haka irin su biredi nan ana ƙara musu madara da waye-waye na gargajiya mai arha wanda bai fi ƙarfin talaka ba. In ya rasa irin wancan abincin zai maneji da wannan. To sai kaga babu yunwa. Shi yasa wasu ƙasashe sai kaga ana layin gurasa daga nan har zuwa bakin titi, layin sayan gurasa ne. Ana layi, kana layi, a ba da ɗuminta ake sayan ta, kuma a je a ci ta a gida da ɗuminta. Shikenan ya rage a ajiye. To za ka ga ana layi a gidajen biredi. Gidajen biredin nan ne ake gurasan, kuma ake yin biredi irin na talakawa. Ka zo da ɗan sulullukan ka kawai a baka ka tafi gida, kuma ka je ku ci, sai magani ne ma. Amma yanzu in ka ce za ka dinga sayan biredi a gidanka, ai in kai mawadaci ne, biredin zai fi ƙarfinka. Allah ya sauke. Shine alwasa'il wa duhun wal laban. To wannan hadisin da yana nuna mana wayannan abubuwa din ko makamantansu, wanda in mutum ya kawo maka shi ma ya fi ka jin daɗi ma in ka karɓa. To ka hadisi na gaba, haddathana Mahmud ibn Ghailan qala haddathana Abu Dawud al-Hafri an Sufyan an al-Jurayri an Abi Nadra an rajulin huwa at-Tufawi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طيب الرجال ما زهر ريحه وخفي لونه، وطيب النساء ما زهر لونه وخفي ريحه. Wani hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya rawaito shi da Nasa'i da Imam Ahmad, wato bayan Tirmidhi a cikin wannan littafi. Yace hadisin Mahmud bin Ghailan daga Abu Dawud al-Hafri, ba Abu Dawud as-Sijistani ba, shine sahibu sunan, ba kuma Abu Dawud at-Tayalisi ba, shine sahibul Musnad, wani Abu Dawud ne daban. Daga Sufyan ath-Thawri, daga al-Jurairi, daga Abi Nadra, daga wani mutum daga Tufawi, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace manzo sama ya ce dibur rijali, shi turaren maza, ma zahara rihuhu, shine wanda kanshin sa ya bayyana, wa khafiya launuhu, launin sa kuma ya buya. Wa dibun nisa'i, turaren mata kuma, ma zahara launu, wanda launin sa yake bayyana, amma wa khafiya rihuhu, kanshin sa kuma ya buya. To kenan sai turare na maza daban, na mata daban. Na maza shine fau za a dinga jin kanshin sa duk inda ka shiga, amma bara ga launin sa. Na mata kuma shine wanda launin sa yake bayyana don kar a ce bata sa ba, amma kuma kanshin ta kuma sai ka matsa kusa da ita don kar ya zama fitina. Inda za ta sa mai kanshin, duk inda ta wulga za a ji kanshin, sai a dinga waiwayawa ana kallon ta. To wannan sai ya zama matsala. To shi dai namiji bai da matsalan turare, kowane irin turare yana sawa, zai iya sawa shin wani ma ya ji ƙanshin. Amma mace turaren ta kala biyu, in a gidanta ne ita ma za ta iya sawa, tsakaninta da mijinta, yaran gidanta, kishiyoyinta, abokanin zamanta, wannan ba matsala. Amma in za ta fita waje, za ta je unguwa, to ba za ta sa turare wanda ƙanshinsa yake bayyana, sai dai wanda a jikinta akwai turaren. In ta je unguwan wata ta matso kusa da ita za ta ji, ba za ta ji wani wari-wari ba, Sai ta sa irin wannan turaren, amma in ta zo tana wucewa a hanya ba za a ji ƙanshin turaren ba. Ko kuma ko a gidanta ne ana wani taro wanda akwai wanda ba muharramanta ba, ko za ta je wani taro, nan ma ba za ta sa turaren da ƙanshinsa zai bayyana. Sai dai ba za a ce kwata-kwata ba za ta sa turare ba, za ta sa, saboda ai jikin mutum wani lokacin bai sa turare ba zai zama wani iri, kowa da irin jikinsa kuma da yanayin jikinsa. Saboda haka sai ta sa, amma wanda ba a jin ƙanshinsa sai an matso kusa da ita, amma tana nesa ba za a ji ƙanshinsa ba. Me yasa wancan suna misali da almiski da ambar, shi ba a ganin launinsa amma ana jin ƙanshinsa. Za'afaran kuma da warsu ana ganin alamunsa amma ƙanshinsa kuma baya bayyana sosai. To aka ce sai in ta zo fita ne wannan dokan yake kanta. Me yasa? Saboda hadishin da manzon sa yake cewa ayyuma mar'atin istatarat famarrat ala rijalin yajidu min rihiha fa hiya zaniya. Duk matan da ta sa turare ta zo ta wuce maza don su ji kanshin ta, to zina take yi. To kaga in ta rangada wani turare ta wuce don ta jawo hankalin maza, to tana zina ne. Saboda haka wannan kanshin ya zama fitina kenan. Amma in ta sa don ta zauna a gida ne, kaga wannan ba wani matsala a cikin, ko don mijinta ya ji babu wani matsala. Ko ta sa turaren da wani in ta zo cewa maza ba za su ji shi ba, shi ma bai zama matsala ba, illan ta riga ta gushe. Sai a kiyaye wannan irin wancan turare. Ko in an zo fita a yi kaffa kaffa mata, in an zo fita wani irin turare ya kamata a sa. حدثنا محمد بن خليفة وأمر بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حجاج الصواف عن حنان عن أبي عثمان النهدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعطي أحدكم الريحان فلا يرده فإنه خرج من الجنة. قال أبو عيسى ولا نعرف لحنان غير هذا الحديث. وأن حديث ضعيف، إسناد ضعيف. حديث محمد بن خليفة دا عمرو بن علي دكان سغ يزيد بن زريع daga Hajjajun al-Wassaf mai yawan siffanta abu, daga Hanan daga Abi Usman an-Nahdi yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sama yace idza udi adukum raihana, idan aka ba wa ɗayan ku turare, fala yaruddahu, kar ya mayar, yace bai zai karɓa ba, fa innahu kharaja min al-janna, domin ya fito daga aljanna ne. Nan ne aka samu matsala. Kaga turare kan an baka ka karɓa, muna da hadisai a can. Naftin ɗayyibur ri, duk wani tsiro mai ƙanshi sunansa raihan, farauhun wa raihan wa jannatu ne. To sai a ce dukkan wani tsiro mai ƙanshi irin su wardi da sauransu daga aljanna ne asalinsu. Sai na buƙatan hadisin ya inganta kafin ka isar da wannan labari. To amma isnadin hadisin da'ifi ne, da'ifi ne, bai inganta ba. Abin nan, amma farkon hadisin idza udiya ahadukum raihana fala yaruddahu, wannan ba iskali, an ba ɗayan ku turare kar ya mayar, ya karɓa. Mun karanta hadisai a ba. Abu Isa sai ya ce wala na'rifu li Hanan, ba mu san wani hadisi daga Hanan ba gaira hadha hadisi, wannan hadisin kawai shi kadai ne aka rawaito daga gare shi. Kenan majhulul hali ne kenan, majhulul aini, ba san ma waye bane Hanan. In an san in yana da wani hadisin ba amar taskiya ba, sai a ce majhulul hal. Amma in baya da wani hadisi farko farko sai a ce majhulul aini. To shi yasa hadisi ya zama da'ifi. حدثنا عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعيد الحمداني إلا ما بلغنا من سورة يوسف الصديق عليه السلام. شيما حديث ضعيف نبي إن أنت. حديث عمر بن إسماعيل daga yace daga babansa shine Ismail bin Mujalid, daga bayan daga Qais bin Abi Hazim, daga Jarir bin Abdullah al-Bajali yace uridtu baina yaday Umar ibn al-Khattab, an tallata ni a gaban Umar, za a tafi yaƙi ne, sai a zo a dai wannan toya, wannan zai je yaƙi ko bai zai je ba? Sai aka kawo shi don a duba ƙarfinsa da haƙurinsa. Dari sai kama tafiya a cikin iya zani kawai, ya jefar da mayafi, zai tafi yaƙi, zai tafi yaƙi. Wasu sun ce ya musulunta ne abin nan a lokacin manzala doki.
To shi yasa aka zo aka kawo shi, to yaya zai iya yanzu? To sai jefar da mayafin sai kama tafiya, kamar nuna jaruntaka kenan ko? Amma a zani kawai, ya zanin da ya daura. Faqala lahu, sai Umar ya ce masa kuzri da aka ɗauki mayafinka. Faqala lil qaumi, wai Umar din sai ya ga wa mutane, ma ra'aitu rajulan, ban taba ganin mutum ba ahsana suratan, mafi kyawun su, illa ma balagani, sai dai abin labarin da ya zo mini min surati Yusuf, daga suran Yusuf as-Siddiq mai yawan gaskiya alaihi salam. Wato ban taɓa ganin kyakkyawan mutum irin Jarir ba sai dai labarin da na ji na kyan Annabi Yusuf. Annabi Yusuf kuma ya zo hadisi ingantacce, hadisin Muslim, an bashi shatar al-husni, rabin kyau. To wannan hadisin da'ifun ne jiddan, wato mai rauni ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Saboda Amr bin Isma'il bin Mujalid Hamdani shi kaɗai ruwaito, wato kuma ko ya zo ta wata hanya bare ƙarfafa wannan hanyar ba, sai dai waccar hanyar ingantacciya ne sai albar wannan. To shine ma'anar matruk, matrukuhu sallallahu alaihi. Babin da ke bayanin yaya maganar manzon Allah ma yasrudu sardakum hadha. Urwatu bin Zubair daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalat, tace ma kana Rasul sama faslin mai rarrabewa kuma to yana yi tar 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 tar, to wa zai kiyaye? Ba wanda zai haddace. To bari a fahimce ka ba, za ga wani yana magana haka ne fa fa fa. Suka ce al-kalamul fasihi ma kana wadihal fasaha ciki, ko ka dinga kakulo kalmomi masu wahala lokacin da kake maganan ka. Ta'liqin minti 10 sai isar da saƙon da yake son ya isar a awa ɗayan kuma an fahimce shi. To fasaha ne. Manzon ya kasance afsahal khalqi lisani, inda fasahan subject ne mai zaman kansa, ana karantar da fannin balaga, amma kuma magana ta fasahan ba, domin an ce balaga kuma shine abun nan, balaga shine mutabaqatul kalami lil waqi, ya zama maganar ka ta dace a inda ka yi ta nan, ya dace a yi ta, shi ake cewa balaga. Maza su ma baligi ne. Akwai inda ya dace a yi yabo, in kai wannan yabon yayi. Akwai kuma inda bai dace a yi yabo ba, in har kai bi kai yabo a wajen, to ba balaga a maganarka. Akwai inda faɗa ya kamata a yi, kai kuma sai kai me maganarka ba balaga a maganarka. Inda ya kamata a yi mai yawa sai kai yar kaɗan, ba balaga a maganarka. Amma wurin da ake buƙatan kaɗan kai kaɗan, mai yawa kai mai yawa. Kace ai malamai sun yi saɓani har maganganu guda uku, zai baka amsa. Kan ka gama magana ya fahimce ka kawai ya baka amsa. Shi ma wannan wata baiwa ne, ana ce masa ba da. Ibn al-Musanna an Sumama an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'idu al-kalimata thalathan li hadisin Muhammad Abu Qutayba, shine Salmu bin Qutayba, daga Abdullah bin Musanna, daga Sumama, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kasance yu'idul kalimata, yana maimaita kalma salasan sau uku, sau uku, lituqala anhu, don a kiyaye ta, don lituqala anhu, don a fahimta daga gare shi, a kiyaye magana, sai maimaita sau uku. To wannan ba ana nufin duk maganar da maza su ma zai yi sai yayi ta sau uku ba. Maimaita, shi yasa yake ce lituqala anhu, don a fahimce shi, sai abin da in ba a mai. Qala anba'ana Jumai' ibn anhu ma qala, daga Hassan dan Ali Allah da shi ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna Hind ibn Abi Hala, Hindu dan Abi Hala, wa kana wasafan, ya kasance mai yawan siffanta abu. Yanzu zai dinga siffanta kaza, siffanta kaza ne, kaza siffansa kaza ne, shine ma'anar wasafan. Qultu, sai nace sifli mantiqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwatanta min yanda mu'amala abu kaza, ka yi mai hangen nesa, ka zo mai tina. To kaga duk wanda sai buƙata ta kama ake magana, to za ga maganarsa tana da muhimmanci. Maganarsa wa rabe ba har da magana yake yi ba. Komi wanda da ko bai faɗe su ba maganar za ta yake nufi wannan ga abun, sai ka zo kila kai ƙari shi ba walakancacce ba ne, ba a wanda za a rena ba ne, ko kuma shi shiru yake yi, domin idan abun baya da daɗi kawai Kar ka yaba, kar kuma haqqu. Idan aka tasuru laha, baya neman ya kwato da shi ne kawai. An gane me nake nufi? Yan girgiji kamar yadda ga za mu tsaya a nan wa sallallahu.